أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم. A mu ta yau wanda muka mata take, Allah ya bayyana mana munafukan cikinmu. Dama Allah mai girma da ɗaukaka ya ba mu labari a cikin Alkur'ani yanda yake cewa: "Ahasiban nas ay yatruku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun, wa laqad fatanna allazina min qablihim, wa la ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kazibin." Allah ya ce kawai don kun ce kun yi imani, ay yatruku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun, don kawai kun ce kun imani ko ba za a jarrabe ku ba? Allah ya ce dole a jarrabe ku, an jarrabe su gabace ku, kuma yanzu dole sai an jarrabe ku. Kuma jarrabawan Allah ya ce don ya bayyana waɗanda ke riƙe da musulunci na gaskiya. Wala ya'lamanna Allahu allazina sadaku, ay wala yubayyinanna Allahu allazina sadaku, don Allah ya bayyana mana. Allah sani ka ya riga san munafukan cikinmu, ya san masu gaskiyan cikinmu, amma zai bayyana mana munafukan cikinmu mu san su. In ma da ba mu zargin sa, sai ya fito fili a gani. In ma wanda da muke zargi ne, sai abin ya fito fili ya zama ba zargi ba ne. In ma zargi ne, zama zargi ne mai ƙarfi, ya koma yakini. In dama zargi ne, ya koma yakini. Kamar yadda kowa ya sani, yadda muka ci wannan sati cikin bakin ciki da tashin hankali da kaduwa, duk wanda bai ji wannan ba munafiki ne. Wallahi duk wanda bai ji wannan kaduwa, bai ji tashin hankali ba, wallahi munafiki ne khalisan, tataccen munafiki ne, ba musulmi ba ne na kirki. Musulmi ne ma munafiki a cikin musulmai ne, tun da munafikai a cikin musulunci ake samu, suna cin dunduniya wa musuluncin, su fake su yi sallah a bayan manzon Allah, su gwada su musulmai ne, amma kuma suna wakiltar arna, amma suna taimakon arna wajen yakan musulunci. Kamar yadda aka samu wannan satin, wani fasto ɗan iska ya ci mana mutuncin addini. Amma abin mamaki, sai ga wasu masu iddiyayin musulunci ne sun fito suna kaman goyon baya, don kaman biyu ne, wanda suka goyi baya da wanda suka ja baki suka yi shiru. Lamari fa na manzon Allah fa, amma wallahi wasu malamai sun ja baki sun yi gum, ba abin da suka faɗa wallahi har yau. Wani kai malam ba kai munafiki ba ne, me yasa abu manzon Allah bai ba? Ka san abada in ka zo ba harkar siyasa ka sa mana baki, sai mun casa maka maganganu, wallahi sai mun gasa maka bakakin maganganu. A zo siyasa ka buɗi baki a kan siyasa, wallahi ka sha bakakin maganganu. Wallahi ku zauna da wannan, mu rubuta mun ajiye, kuma mun sa a ranmu, wallahi sai kun sha bakakin maganganu. Wallahi har ka manzo Allah kun ja baki kun shiru, ba za ku iya cewa komai ba, amma harkar siyasa za ku iya ce wani abu. Wallahi ƙarya kuke. Kuma in kuna da Allah, muna nan mun zuba da ku bibbiyu, wallahi mun zuba da ku. Daga wani malaman, wallahi matasan ba mutane sa wani malaman gaba ba ne, wallahi za su batar da al'umma. Wannan kenan. Akwai nau'in biyu da suka yi abin da sun tabbata munafukai ne.
Ɗaya kan ma wakiltar arna yake a cikinmu, ɗaya kan ma wakiltar arna yake. Amma alhamdulillahi, malamai sun masa raddi daban-daban. Wannan ba shine a gabana ba, tunda malamai sun isar, babu damuwa. Amma abin mamaki, sarkin yakin salafiya shi ma yi banzan magana, amma ba ce masa komai ba, saboda an san rashin kunyarsa. Zai tayi ya fara kona maka rashin kunya da rashin mutunci da rashin tarbiyya, kaf sai ya haɗa maka, da rashin bin karantarwar addini, wala kaf sai ya haɗa maka. To mu ne daidai shi, mu ne daidai shi, za mu yi taku, za mu yi taku. Duk inda ya je duniyancinsa, a wurin da nawa duniyancin na dawo, sai in gama ba shi labarin duniyancin da ya yi a can kaf. Sarkin yaki na salafiya, sarkin yakin salafiya, an gane shi? Sarkin yakin salafiya, wata shegiyar kungiya wanda da ta fito da sunan salafiyan, dakta ya dinga yakanta ba dare ba rana. Dakta jera hudubobi sun kai biyar. Sai suka dawo suka noke, suka daina faɗan salafiya ɗin. Munafukai da yake akwai munafinci a cikin al'amari, sai suka daina kiran sunan salafiya, sai suka ja baki suka shiru, sai suka dawo duk wani musulmi yakan ke yi kuma su. Duba mana girman mutuncin manzon Allah, kai sarkin yakin salafiya, har ka ce wai kar a ɗau doka a hannu, wai ba koyarwa ne ba ne. Kai sarkin yakin salafiya, da an ba mu tarbiya irin naka, wallahi da na watsa maka. To Allah sa ba ba mu tarbiya irin naka ba, tarbiya irin na addinin musulunci da mutunta mutum aka ba mu, wallahi da mun kwaɓa maka. Don akan manzon Allah, wallahi ba wanda muke ganin girman shi, ba wanda muke ganin kimar shi, in da kan manzon Allah ne. Har ka ce kana da doka a hannu, kai musulmin kirki ne, ku fake da salafiya. Dama dakta fa salafiyan ƙarya, dama haka ne, salafiyan ƙarya. To wai wayannan maza ka san ma kamar ba su da hankali ne. A shi wannan kuma na tarihin sa sai gaba. Shi sarki yakin ba a sai gaba. Ai muna tafiya ne, akwai datas akan tafiya da yaki za ta balle. Mu abin da ko muke so kenan, wallahi ta balle lokacin ne za a ji bayanai insha Allah, matasa kuma su gane. Kuma alhamdulillah da yayi bayani, dama matasa muke ƙoƙari su gane wannan bawan Allah, ba san shi ba, wallahi ba san shi ba. Sarki yakin salafiya ba, wallahi ba san shi ba ne. Mummuna akida ya ga kwanta banda warwara da wannan shegiyar kungiyan ba. Yaya za ku yi ku ce wannan dimokuraɗiyya ba addini ba ne? Kai, bai ma cancanta musulmi ya shiga wannan dimokuraɗiyyar ba, bai ma cancanta ba shiga. Amma kuma kuna ce a masu da'a. Doka wannan suke bi da kike cewa har wai kana ɗau doka ya kai sarkin yakin salafiya da kai nake tanka, muna jira huɗu ban na ɗaya ne, na ɗaya ne, wallahi na ɗaya ne akan manzo Allah. Ba wanda ba zan yaga masa mutunci ba wallahi. Za ka kana mar karyan salafiya, karyan banza, banda malamai ba, ba wanda ka sa gaba, azzalumi, ba wanda ka damu. Wallahi shi damuwarsu da okashi sarkin yakin salafiya, damuwarsa fitina ya yi ta faruwa tsakanin musulmai, ya sami wani fitina faru da wannan malami, ya sami abin muhadara, fitina faru da wannan malami, ya sami abin muhadara. Ba karatu ɗaya, ba majalisi, sai fitintunu da yake fatan ya dinga faruwa a wannan addini, ya sami abin dinga yin muhadara. Shi yasa duk kiris ya faru da malamai, to shi ne za a sai yi muhadara. Amma ka duba duk zaluncin da ake yi, ɓarawon waya mai to magana kansa. In dai zalunci ne hissiya ko a jikin shi, sarki yakin salafiya, Ɗan dakon kaya, sarkin yakin salafiya, ɗan dakon kaya, kayan banza, kayan da ba ta da amfani. Allah ya ce mana: ya ayyuhal ladzina amanu dkhulu fi silmi kafa. Ka kawo madakata ne, ka zo madakata, sarki yakin salafiya. Dama muna gaya wa matasa, a yi tara da kai, ka fake ne da sunna, ko matasan Najeriya suna son sunna, suna son gaskiya, sai ka fake da gaskiyar. Kowa wai ku yi debate, kowa kai kenan, ba za ka yantar da al'umma ba. Da haka al'umma za su gane addini? A saboda Allah, a da haka al'umma za su gane addini? Dama wallahi tunanina, wallahi matasa ta haska su su gano wannan sarki yakin salafiya mummunan kungiya suke ciki, amma alhamdulillah sun fara ganewa, alhamdulillah sun fara ganewa. Don kaga comment da aka mashi kawai, wasu suna cewa wai da muna ganin ka da mutunci mala kan wannan fadaci. Mutunci da kuke ganin shi da shi da ba ku san shi bane, Allah ba ku san shi bane, ba ku san akidarsa bane. Shine za mu yi ta fito da akidun wayannan kungiyar, wallahi matasa su sani. In ma da ana masu kallon musulman kirki ne, to wala ba musulman kirki bane. Duk wanda zai gwada manzo Allah bai dame shi ba, to kai ma mu je gaba. Ba ya ce ba karantar manzo Allah bane ba, daukan doka a hannu. Bayan fa ya warware kanshi, bayan fa ya warware kanshi, ya ce wannan kafirci ne demokradiyya, bai dace ma musulmi ya shiga ba. Ba haka shugaban kungiya ya faɗa ba na salafiya na Najeriya, da wani malami a Sokoto zai shiga siyasa, farfesan nan. Muna masa addu'a, muna kira maganin Sokoto da su ba da haɗin kai, ko Najeriya ma daga wurin canji ta faru, yadda dama aka samu asali in canji zai faru a Najeriya ta Sokoto take fitowa. Ko a zagin manzo Allah Sokoto kashewa suka yi, cikin mintoci sun kashe. Yakin Dan Fodiyo ba wurin ta faro ba, amma su suka fito suna cewa shugaban kungiyar salafiya, kai sarki yakin salafiya, shugaban kai fiye na cewa ai ba cewa irin wannan a ce malami ma ya shiga wannan ba. Me manufansu ne a wurin? Mu musulmai mu ja da baya, mu bar mu yi kyaman wannan demokradiyya, mu bar wa arna kawai, arna su dinga gasa mana aya a hannu. Kuma matsiyata, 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 ƙarshen matsiyata ba za su yi inkari ba. Kuma duk abin da arna suka mana su shugabanni, mun ja da baya, mun ce kafirci ne, ba za mu shiga ba. Sun sa musulmai sun ja da baya, kuma su ba su yi inkari ba. Me kake, wani hali kake da za mu shiga? A wani hali kake ga za mu shiga? Nan gaba sai an ce a hana jami'i sallah, ko a dinga a gidan shi ba, ko a hana kiran sallah, a ce a sauke su fiku. Wannan mutane fa suna da illa ba. Wallahi duk wani kasa ka hangi wannan kungiyar akwai manufansu. Kai su ma ba wakilta suke, akwai wanda suke wakilta ba banza ba. Abin da Yahudawa ke bukata kenan. Da Yahuda ba abin da ya tsana kamar ya yi abu ba daidai ba, kamar sai inkari, kamar sai inkari. Su yi abin da ba daidai ba, inkari. Abin da ba Yahuda ba ya so, ka yi kyaman wani abu nashi. Ba Yahuda ya tsani wannan. Kuma yau aka sami wakilai a cikin wannan addini namu da sunan addinin musulunci suka ɗauko wannan dako suka kawo mana. Shi yasa a wurin su abin mamaki, wa har suna karanta littafin Ibn Taymiyyah, ko da suka karanta don su ɓata Ibn Taymiyyah ne. Mutane ba su hasko wannan bawo Allah ba, Allah ba su hasko su bane. Ah, ba ga gaba da ganin wata ba, ya karanta littafin Ibn Taymiyyah sai ya ɓata Ibn Taymiyyah ba a wurin. Abin da Ibn Taymiyyah ke nufi daban, abin da ya isar daban. Kaga ya ɓata shi na wurin, ya ɓata shi ne a wurin. Kai a wannan kadiyan ma gaba ɗaya ‘yan bid'a sun fi su.
Ɗan ƙungiyar salafiya, ɗan bidi'a sun fi su da suke da akidan ce ɗan ɗarika, su da suke da akidan cewa shehunsu ma Allah ne, ba ma manzon Allah ba tukun. Ya waye Allah na haɗa Allah manzon Allah ne? To Allah ma shehunsu Allah ne. Kai da kyansa ƙarshen rashin sanin darajar manzon Allah kenan. Amma su ma sun fito sun gwada ɓacin ransu akan wannan abu. Amma har ka ce ka buɗi baki ka ce wai kai ɗin nan ɗan ɗau doka a hannu, kana ɗau doka a hannu, ba karantarwa manzon Allah ban ɗaukan doka a hannu. Dan Allah muna bin ka bashi, ka kawo mana hadisi inda aka ci mutuncin manzon Allah, manzon Allah ya ce kar ai komai wa mutumin. Mu za mu kawo maka inda aka ci mutuncin manzon Allah aka kashi, inda aka ci mutuncin manzon Allah, manzon Allah aka zo ahuwa gaban shi yadda ta kasance, duk za mu kawo, duk za mu kawo. Ka kawo mana sarihan. Ai daɗin abin, ai kana facewa da addini ne. Wallahi ɗaya bayan ɗaya mun dinga yi da kai kenan. Ai daɗin abin kana cewa addini, kace ba karantar manzo Allah ba ne. Muna bin ka bashi, wallahi in baka biya ba, ka san mu wallahi faɗan malaman hadisi ne baya karewa. Ka san mu kuma kaman dage ne, za a gan shi ƙarami amma duk girman naman daji sai ya kore shi. Duk girman naman daji, yadda ga zaki da girman dage sai ya kori zaki. To haka muke, muna so mu zuba da kai insha Allah. Matasa za su gani mun zama kadangaren bakin tulu ne, a kar mu a kar tulu, ka bar mu mu ɓata ruwa. Za mu ta warware ƙungiya in ka bar mu, za mu warware ta insha Allah. Da a hankali Allah shi zai bayyana gaskiya tsakaninmu da ku. Kuma muna roƙon Allah, in kai kake kan gaskiya sai yake salafiya, Allah ya taimake ka da'awanka. In dai mu muke kan gaskiya, Allah ya taimake mu a kanka, ko ya gane. Amma wannan ba shi ne kaɗai ba, sai ka ba mu wannan gurin inda manzon Allah ya gwada, tunda ba karantarwarsa ba ne a ɗau doka a hannu. Ka ba mu wurin hadisi sarihan wanda manzon Allah aka ci mutuncinsa ya hana a ɗan mataki, ko kuma ya faɗa da bakinsa ya ce duk wanda ya ci mutuncinsa kara masa wani abu. Ka ba mu, duk mu kuwa za mu kawo maka duk wanda ya ci mutuncin manzon Allah me hukuncinsa, kai in ya tuba me tubansa, tana karɓuwa ko ba ta karɓuwa, sai mun kawo kaf. Amma wannan duk wajen su muna bin ka bashi, sai ka gaya mana. Don ba za ka zo kana mana karyar addini ba, wala ba za ka mana iskanci addini ba. Don kawai ana jin tsoron bakaken maganganun bakinka, saboda warin bakinka ana gudunka. In ka buɗe sai shi mutane da wari. Wallahi abin da ake gudu kenan. Amma wani mummunan maganar ne, me bambancin maganarsa da na Nura Khalid? Me bambancin maganarsa da na Nura Khalid da aka dinga buga masa raddi? To alhamdulillah an wakilce mu can, ni na wakilci nan, ni na wakilci nan akan manzon Allah. Sarki yake salafiya akan manzon Allah, wallahi zaka sha mamaki. Matasa ku gane wannan bawan Allah wallahi ba addini ya gaban shi ba. Kullum fitina yake buƙata al'ummar shi, fitina kawai yake buƙata al'ummar shi. A yi rikici nan ya sami abin fada, musiba ta hau wannan ya sami abin fada. Shi in ba wani abu ya faru ba ne to bai da sai ya za ka kwana ba gan shi ba a intanet ba, ba karantar da al'umma ba. Kashfu shubuhat da muke karantar da ɗaliban mu a islamiyya nan, ita yasa ba je rabi ba, ta tsaya sai lacca, sai lacca, da lacca za a gane addini. Sarki ya ce salafiya, to ka gamu da bardan sunna. Kana sarki ya ce salafiya, ka gamu da baradan sunna. Za mu murkusa ka. Yawwa, yadda dakta ya buga da kai ka dinga masa rashin kunya, ni na san na girme ka nesa ba kusa ba, amma duk rashin kunyan ka da yake ne dai ban so ba, ba so ba ba ne, ban so da abin ba, to za mu yi tsalle tare da kai mu dare tare.
Duk yanda ka kwaɗa min, wallahi na maka. Wallahi duk abin da ka faɗa sai na faɗa maka. Rashin kunya sayan ta ake yi? Ai, akwai makarantar rashin kunya? Akwai makarantar rashin kunya? Ne dai ba zai riga maka ba, amma wallahi kamun, wallahi ka shiga uku. Shegiya riga ne. In ka ce ka zo ka ajiye a gida, duk lokacin da kake buƙata ka sa, wallahi tana na ajiye. In dai takaman ka rashin kunya ne, wallahi mu in zuba. Duk wanda kake ji da shi, wallahi ka tarar. Da ina ma abin kaɗan kaɗan ne, amma ya zo kan manzon Allah ma har kana neman ka kashe mutane ƙarfin gwiwa, ka kashe mutane ƙarfin gwiwa. Ƴan ɗarika ma sun fi ka, ƴan ɗarika. Wai kai, wani musulunci kake wakilta ne kai ne? Sarki ya ce salafiya, wani musulunci kake wakilta? Dole iskanci kawai kake yi. Wannan iskancin ka kai kake yi, ba addinin musulunci ba ne wannan. Wani addinin musulunci ne ya karantar har ka ce wai ba karantarwar shi manzon Allah ba ne? Ka ba mu wurin, ka ba mu wurin, a ba mu wurin. Tunda kai ba ka son zaman lafiya kwata-kwata, ba ka son zaman lafiya. Sai ta kama zan ga ku tabbatar ba son zaman lafiya. In ta kama, a tabbatar ba son, wanda ba mai son zaman lafiya ba ne dama. Ko ga alamu, ga alamu. A rata mu kadangaren bakin tulu ne. Ya yi shiru mu ta bayani. Ya an taɓo bayani ta ninka. Shi yasa ba za mu ce maka komai ba tukun. Za mu ta gurzan ƙananan ne, in ta gurzan marufan. Sai an taɓo hin bubuɗe. Sai an taɓo, ka san mu ɗaliban dakta ne. Kayan dakta duk sai maka abu sau uku, amma wasu abubuwan na nan jibge a ƙasa. Sai ka yi wani abu kafin sai a ta maka. Amma banda mara kishin manzon Allah ba, har a ci mutuncin annabinka, ɗan ɗarikan da da kake kafirta su, ka dawo ka musuluntar da su, kamar kai ne annabin Allah, kai ne mai fitar da mutum musulunci, kai ne ya shigarwa. Man anta? Ya zol? Ai da yaren zol kake ji, ba darijiya kai ya ba? Na iya darijiya. Ina aka samu wannan? Wannan banda ɓata addini ba. Yasa duk wata kungiya, wallahi duk wata kungiya ya ka samu inda take yakan addini. Wallahi duk wata kungiya. Shi yasa kungiya ta yi kama da Yahudanci. Kungiya ba ta yi kama da Yahudanci. Ta ina? Wallahi ta yi kama wurare da yawa. Kai sai in kama mun dinga jera huɗuba. Za mu zo ma cikin darasin na ran Monday, Wasiyatul Kubra, insha Allah. A kan kungiyoyi Ibn Taymiyyah ya zana mana littafi musamman. Da haka duk wata kungiya wallahi ka samu tana kamanceceniya da Yahudawa. Saboda kowace kungiya, adamu kabulul haq wa dalil illa in kunta ma'ahu. Adamu kabulul haq wa dalil illa in kunta ma'ahu. Rashin karɓar gaskiya dalili sai ina suka yi kama ga ba su mun gane wannan ba, bai da fitowa fili. Yanzu ka bani sarki ya ce salafiya ne. Dan Allah, ka taba jin a duk malamai da ya masa wa'azi ya karba? Wanda ya masa wa'azi, in ya mai dama mai rufe ido ya masa wa'azin shine dakta. Duk cin mutuncin da yake mashi, haka yakan sai ya gaya mashi gaskiya. Amma ya taba ɗauka? Kai, da ya zo bayan sa yana kuka wai ya yi kuskure da a lokacin iyyaka na'budu. Da ya koma da Dattijan da wala ya ce salafiya ka tara, ka tara inda kan wannan addini ne, Allah karyanka, wallahi kai ƙarya inda kan wannan addini ne, inda kan wannan addini ne. Amma ka taba ji ya ɗau gaskiya? Bai ɗau gaskiya ba. Amma in shugaban sai magana ba, yanzu duk malaman Najeriya ba malamai ba ne, ko da aka shi ya ce kowa jahili ne, kowa jahili ne. Sai shugaban ƙungiya shine malami kawai a Najeriya, shine ba ka taba jin ya masa raddi ba. Mun fahimci ne ba su duk shugaban ƙungiya, mu gefe ɗaya muka ɗauka tukunna, alhamdulillah. Sauran kungiyoyi gama gari, dattijon arziki Sheikh Sagir Adam ya yi muhadara, sako kuma ya isa akan kungiyoyi. Haka muke son mu sami jagorori, mu rufe baya har mu ma mu zama jagorori wani bayan mu ma insha Allah. To mu wannan gefe muka ɗauka, kama ana ɗan ja masa baya saboda rashin kunyarsa, saboda inda kunya ya biya wuce, sarki yaki salafiya bai bi ta wurin ba kwata kwata, ko ba addini ba ne. Alhayau shubatun min al-iman, kunya wani yanki ne na imani, amma shi bai da kunya, bai da tarbiyya na naira ɗaya, zai zagi kowa. Mun tabbatar ko ba su karɓar gaskiya sai a wurin nasu. Allah mai girma ɗauka ya gaya mun game da ce Allah ke ba mu labari da Yahudawa a cikin Alkur'ani a suratul Ali Imran, ko ina da aya na 73. Allah yake cewa wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Yahudawa abin da suke ga ƴan wasu kenan, cewa wala tu'minu ɗin nan ai wala tusaddiqu illa man ma'akum. Haka yawanci masu tafsiri suka fasara. Adamu kabulul haq, tu'minu bi ma'ana haq. Allah ya ba mu labarin Qur'ani cewa Yahudawa na wasiya wa ƴan uwansu cewa kar ku yadda ku yi imani da su sai wanda ya bi addinin ku, shi za ku imani da shi. Ai kar ku yadda da maganan bakin su, kar ku gaskata maganganun su har sai wanda ya dawo addinin ku, sai wanda ya dawo ƙungiyar ku. Kai, Ibn Kasir ma ya ce kar ku yadda da su, kar ku nitsu da su. A ƙone kar ka yadda ka nitsu da shi, ka ba shi amananka, sai dai ya kasance yana tare da kai. Ibn Kasir haka ya faɗa ba gaba ɗaya, kar ma a nitsun nema ka iya zaune wanda ba kungiyarsa ba, to zai zama yana ganin kamar munafiki, kawai kallon zama da munafiki kan zai zauna da ɗan abin da nashi ne. Yahudawa ke wannan. Me bambancin su da Yahudawa a wannan guri? Dan Allah ba wajen tashabaha ba ne? A saboda Allah ne. Yahudawa ba su yarda da kowa sai nasu Yahude. Su ba ƙungiyar salafiya ba su yarda cewa wani malami ne, balle har ya faɗa masu gaskiya su yarda sai malamin su. Me bambanci? Me bambancin su da Yahuda wanda Allah ke ba mu labari? Kai, wannan fa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Don saukar wa Yahudawa aya, duk musulmin da ya aiki na Yahudawa fa ya yi musharaka da su, ya sani ya yi musharaka da su. Kaida kenan, wallahi ya sani ya yi musharaka da su. Hukuncin da za a masu shine za a mashi shi ma. Ya ga sarki ya ce salafiya muna bin ka bashi, ka tabbatar wallahi ka ba mu, in baka ba mu wallahi mun dinga dora maka darasi kenan, mun dinga dora maka darasi. Ka buɗe baki kai kuwa wallahi ka dinga buɗe mana ƙofa. Muna jiran hadisi sarihan inda manzo Allah ya ce duk wanda ya zage shi a bar shi. Ba wani kwane-kwane zigza ba ma so.
Don kar ka wahalar da masu sauraro, fito sarihan. Ba ka ce takamanka kaɗan baka yi darasi ba, buga mu buga, yi mu yi. Eh, wannan iskanci ne, a kasa gane gabanka. Dama matasan da ba su san shi ba, wai wallahi mu da muna ganin ka da girma. Wani girma kuke ganin shi da shi wanda ba Allah da manzonsa a gaban shi ba? To kowa ma dan ta'adda ne a wurin shi, dan khawarij ne. Kowa ma dan khawarij ne a wurin shi, amma ban da malamin shi. Waye yi kuruji ba a wurin shi? Ibn Taymiyyah kariji ne. Sheikh Usman bin Fodi a Najeriya nan kariji ne. A mummuna ya kira su Sheikh Usman bin Fodi rahimahullah, shi ma dan kariji ne, ƙarshen kariji, tunda shi ya kari wa shugabanni, ya kari ta kai ga ya ɗau makami, ta kai ga ya ɗau makami akan shugabanni. To kai kari ma kawai malamanmu Sheikh Jafar rahimahullah, Sheikh Awwal Albani rahimahullah, Dr. Idris rahimahullah, wanne ne bai ce musu sai kuruji ba? Dukkaninsu wane ne ya yi irin abin da Ibn Taymiyyah yi? Waye ya yi irin abin da Sheikh Usman bin Fodi ya yi a cikinsu? Amma duk ya ce yan kariji ne, duk ya ce yan kariji ne. Shugabannin ƙungiya ce ma arna ne ma. Sarkin yaki kenan, ka gamu da baraden sunna, insha Allah sai mun murkusa ka. Yawwa, takamanka baki rai rai, wallahi mu muna da bakin. Rashin kunya ba a haifan mutum da shi, hauka ne da ya kam aka haifi mutum da shi, hauka ka aka haifi mutum da shi. To mu ba za mu yi haukan ba, tunda ba a haife mu da shi ba, mu gada ba, ba mu gada ba. Yawwa, amma za mu maka aikin da sai ka ga haukanka ƙarami ne. Ko mu dawo hankalinmu, ko mu dawo hankalinmu. Yawwa, in mun maka wani aiki, ko mashayi ne, in mun masa aiki irin nashi, sai ya ce kai, wannan bai fi yin buguwa ba kuwa. Sai ya yi tunanin mun fi shi buguwa. Ba buguwan komi, kare sunna ne kawai. Don ba a kare sunna da sanyin jiki. Akwai inda ake kare sunna da baki, akwai inda da hannu. Tun da da baki ne, karya kake yi. Sarkin yaƙin salafiya, ba shi sarkin yaƙin ba, duk kowa ya tabo shi ne mai mayarwa. Kowa ya tabo shi, wallahi mun zungure ka, ba tabowa ba, kuma duka ma ya ka sha nan gaba. Daga nan za mu yi ta dukanka. Yawwa, ba zungura ba, an gane? Yawwa, da haka Sheikh Khalid da wani ma ba zai Sheikh ma babu, gaskiya babu. Da shi da wannan sarkin yaƙin salafiya ne, wannan sun ɓata mana rai a Najeriya cikin malamai, banda malaman da suka ja baki suka shiru a zagi manzon Allah, a ja baki a shiru. Wannan bawo Allah na nan kisa har illa an tafi sa'a, sai dai ba a same shi ba. Nan da shekara 10 in an same shi, kashe shi za a yi. Mu da ta yankin ta nan ne da ba mu sami wani shahada ba. In mun kashe, a kashe mu, shi ke me to ka ba da jinin ka kan jinin manzon Allah. Sarki yaƙin salafiya, ka ba mu gurin. Ni na ce na ba jina kan manzon Allah ne, bai yi asara ba. Kai ka ce ba karantarwarsa ba ne, ka ba mu gurin. Mu muna da dalilai, ba za mu kawo ba. Kai ne Allah mu dai kai ka yi diyayi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba karantarwarsa ba ne. To ka ba mu gurin, wallahi muna jira. In ba haka ba, wallahi ba aje kamara takamanka ba, aje da ka. Don muna yi muna addu'a ne, yaƙin da ta kullu tsakaninmu da kai, mai gaskiya Allah ta mace shi, mara gaskiya Allah wulaƙanta shi. Muna raddi, muna wannan addu'a. Kai ma ka dinga yi kana wannan addu'a din. Mu za mu yi mu kawo ayoyi da hadisai, fassarar magabata, ko mu kawo. Wallahi duk inda kawo sai mun duba, in ba ka wallahi sai mun ware ka, wallahi mun warware ka. Wannan iskanci ne.
Ka zama kawai mara kunya, kowa shakkan taɓa kai ke yi, kowa shakkan taɓa, duk mai son mutunci yana shayin taɓa ka, sai ya kawai barka da kawai da halinka. Wallahi ba za mu barka ba, karya kake yi. Man anta? Anta munu? Mata gareta? Mata rajata min alkalwa? Alaysa darasta fil kalwa? Mata rajata? Kalam farig. A haka kake cewa. Wa alaikum assalam. In ɗaukar doka ana ka taɓa, mu a kai za mu ɗauka. Wala mu a kai za mu ɗauka. Hannu ka ai za mu gaji. Ka kwa duk abin da ka kai kai, ko ina za ka kai shi. Ai ya je kai. Ka za ka kai shi ko ina kenan. Mu wallahi ba hannu ba, sarki ya ce salafiya, wannan muna bin ka bashi. Ka gasa wa musulman duniya ne bakin ciki. Wannan maganar da ka faɗa, wallahi ka kona wa rai wa musulmin duniya. Kuma wallahi sai Allah kama ka. Ya Allah, wannan maganar, in dai mun san ba da dalila, wannan marasa kishin annabi ka, ya Allah ka wulakanta su. Ya Allah kaskanta duk wanda yake fakewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cutar da addini, ya Allah ka kaskantar da shi. Ya Allah, duk mai kawo hadisi ko ya kawo ƙarya ya ce manzon Allah ne, ya Allah kaskantar mana shi. Ya Allah kaskantar da shi. Zaki manzon Allah har ranka bai ɓaci ba, kana musulmi Allah. Kuma ce wannan yan salafiya, wannan yan salafiyan fa wallahi suka sami gindin zama ba mu yake ta ba, suka ɗan yaɗu, wallahi ahli sunna mu shiga uku. Wallahi ahli sunna mu shiga uku. Mu da fursuna mun kulla. Wallahi gidaje yari ka an wayi gari nan gaba duk ahli sunna na gidan yari. A madadin barayi, duk ahli sunna za su koma gidan yari, malama ahli sunna su za su koma gidan yari. To shugaba za su ce masa abin da daidai ne, ba su jawo su jikinsu ba, za su jawo su. Ka ba lokacin dama abokanan gaban su ahli sunna, dama da yan bidiya ne, yan bidiya sun ɗau mataki sun burge ni. Aka je aka buga masa ankwa, aka kwakwabe masa komai, ya bada hakuri. Duniya duk na gani. Da yake ba dan Allah bane, ni yanzu akan na faɗi wani abu, akwai abin da zaka min janye? Akwai abin da zaka min janye? Wallahi ƙarya kake. Sai dai dama na san na bi son zuciya na ne, kuma na roƙon Allah, ya Allah kar ka ɗora na kan wani abu na son zuciya. Duk abin da son zuciya na ne, ya Allah kar ka bani ikon faɗanta. Suka sun magance shi, ba sarki ya kake ba, ɗan bidiya sun kalmasa shi. Ya koma bardantakan sanne akan ahli sunna, ya san ahli sunna duk abin da aka yi ba za su kai karansa ba, ba su kai karansa ba. Tun da suka masa wannan aiki, ya ɗauka abu ya wuce, ya sake zage baki yana cin mutunci. Da addini ba ta karanta da cin mutunci ba wallahi. Addini kare mutuncin ƴaƴanta take yi. Kai, addini saboda kare mutuncin ƴaƴanta, ce wallahi an kashe kana kare mutuncin ka, ya shahada. Kai shahada. Kai, a majalisi wannan aka zauna na taɗewa ne, kai kace a bari, to Allah zai maka alƙawarin aljanna. A gwada maka ne girman mutunci. A gwada ma girman mutunci. Amma mutunci kowa za ka yaga, kowa za ka yaga masa mutunci. Wallahi mun kasa da kai, mun kasa da kai, insha Allah. Haka da sa. Babu shi fa, wallahi haka ne. Waye kai shi? Manzon ya ta masa inkari kai, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai da ya ce shi Sayyidina Umar ya kwatanta shi da Annabi Adam. Ina Adam ma? Hadisi ya kwatanta shi da Annabi Adam. Ya ce sabila da shi da ransa ba addu'a, ya ce Allah halaka su gaba ɗaya ko. Allah halaka su gaba ɗaya. Ya ce Umar shi ba wuya da abin nan ne kuma. Ya ce amma Abubakar kaman Annabi Isa yake. Shi yanzu kai gobe a tafsirin ma a kaya za mu tashi. Akwai adace ko akwai hadisai.
Za mu duba hadisai insha Allah. Wajen yadda ya tafi da su duka biyu, dama malamai kayi da a sami mai zafi, a sami masu sanyi, daidai ne haka. To mu kan muna layin masu ɗan zafi ne gaskiya, don wallahi duk rashin kunyan wannan yaron, duk rashin kunyansa, wallahi sai da rashin kunya, wallahi sai da rashin kunya na nan a ranmu. Wallahi rashin kunyan da ya dinga yi wa malamin na nan a ranmu. Yanzu ne za mu caccake ka, mu gwada wa matasa kai ɗin nan banza ne. Allah da dalilai. Yanzu muna bin ka bashi, muna bin ka bashi. A yanzu muka sa kafa a karatukan mun dinga ɗago maka irin wannan insha Allah. Duk zagin da zaka ka ba mu amsa shine damuwar mu, da amsan za mu sake gina raddin gaba mu ma. Da za mu sake gina raddin gaba, mu ba za mu kafa kamara ba sai ranar karatu. Sai ranar karatu ne za mu maka raddi. Yawwa, tuna karatunmu na gobe da na wanda ana haskawa ko, to sai ranakun. Duk abin da za mu ɗan sumaye ka. In ma kai Asabar na nan, in ba Asabar za mu maka Monday. In Monday maka ba, sai mu jira Juma'a. Za mu isar maka. Mun sa a gabanmu duk tsakaninmu da kai, mai gaskiya Allah ya taimake shi, mara gaskiya Allah ya wulakanta shi. Ka dinga wannan addu'an kai ma. Sarkin Yakin Salafiya. Aha. Wa alaikum assalam. Ya ce kar a ɗauki doka a hannu. Shi ne na faɗa ai, ya ce wannan abu sa wannan dimokuraɗiyya ba addini ba ne, kar malamai su shiga wannan addini, a shiga wannan siyasa ɗin. Kuma ya ce kar a da doka hannu, ya yarda da dokan kenan ne, ba ya ce dimokuraɗiyya ma ba addini ba ne, bai cancanta ma musulmai, gama gari musulmai ba, kar su shiga siyasa dimokuraɗiyya. Gama garin musulmai ma bai dace shiga siyasan ba. Sai su ba su zaɓe fa, amma yana cewa duk warwaran kai, wai kar a ɗau doka hannu, dokan na Allah ne ake bi kuma. Kai Sarki Yakin Salafiya mara basira, mara basira, mai baki fa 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 fa, bakin banza, bakin ka na banza. Mun kafa da kai wallahi, wallahi mun kafa da kai. Kana da baki, muna da baki, daidai muke da kai. Kamar in maka, gaya min magana, wallahi na ninka maka. Gaya min, wallahi na ninka maka. Yawwa, wai karen bana maganin zoman bana. Aha. Kamar yadda ya bayani.
Kiyama ne ko kuma a wani jiha ne to za a je a shari'ar da za a ɗauki doka?
To a ina ta za a je a shari'a? Ya kar a doka hannu. A ina za a yi shari'a? Dimokuraɗiyyar ko a nan shari'a musulunci? A dan Allah, wani abin tambaya ne. Ya kamata ya ba mu amsa. Tun da ba su yadda ba, wato wannan ƙungiya suna warware kansu. Wallahi matasa, alhamdulillah, an fara gane ce maka. Wallahi ga comment da aka mashi. Wannan bawan Allah nan gaba insha Allah, wallahi sai ya zama ba sauran karatunsa. Ba dama baya karatu. Baya karatu, lacca ne kawai da baragadansa. Lacca ne da baragada kawai. Kai da wayancan, kai da wayancan. Yadda ka saba yi da su, ni na bambanta, salo na daban ne. Salon dakta ne. Yawwa, duk rashin kunya da kai shi babba ne, sai ya gani sai ya barka. Ya manta da kai. Ni wallahi ba zan manta da kai. Wallahi duk abin da ka faɗa na gaya maka, duk muninsa. Wallahi duk muninsa in ka faɗa wallahi na gaya maka. Wallahi na gaya maka. Sai na gaya maka ni wanda ya ninka nawa. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi. Wallahi na ga kai ba wanda ya ma magana. Wannan mummunan magana da ka faɗa, ba ka kishin manzon Allah, mara kishin manzon Allah. Kuma ka zauna har kana cewa wa kan addini, ka ce wannan arne, ka ce wannan ɗan bid'a, ka ce wannan bai taɓa ma sunna irin na ƙungiya ba. Kai ne mai sunnan gaskiya kenan, amma baka kishin manzon Allah. Sunnan na waye da ba na manzon Allah ba ne, to baka kishin sa. Wulakantacce. Don wallahi ka gama wulakanta akan manzon Allah wallahi.
Wallahi kai wulakantacce ne. In ya wulakanta, duk wanda ba ya kishi manzo Allah, wallahi ya wulakanta tabbata kan shi. Banza ba, wulakantacce kawai, wulakantacce. Sarki ya ce salafiya za a gamu da baraden sunna insha Allah. Ya Allah Ubangiji, ka ganar da mu irin wani muggan malaman masu fakewa da addini sa cutar da addini. Ya Allah, ka gane da su, ka fito da su fili, matasa su gane su. Ya Allah, ya Allah, yaƙin da muka ɗaura tsakaninmu da su, ya Allah, ka taimaki mai gaskiya cikinmu, ka ɗora mai gaskiya a sama, mara gaskiya Allah ka wulakanta shi, ka turbuɗa shi a kasa, kowa ya gan shi. Ya Allah, ka amsa wannan du'a. Ku ci abin mana tsakaninmu, yaƙin da muka ɗaura da wannan ƙungiya, shegiyar ƙungiya salafiya, mai gaskiya tsakaninmu Allah ka ɗaukaka shi, mara gaskiya cikin Allah ka wulakanta shi, ka daidaita shi, ka kaskanta shi. Ya Allah, ya zama kaskantacce a tsakanin al'umma, kan ya wuce ana kawar da kai. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره.